Kabiru, subhanallah, ashe abin da ya faru kenan? Gaskiya ka ba mu mamaki. Wallahi ya kamar kai a ce an ci karo da bidiyon tsiraicin 'yarka yana yawo a duniya. Don Allah Malam Kabiru, a garin yaya ka bari haka ta faru? Ga shi nan duk gari ya ɗauka ko'ina maganar ake. Ƙarasowar Hisham wajen ne cikin tashin hankali, ga idanuwan shi da suka kaɗa suka yi jawur kamar wuta, alamar cewar ba ya cikin natsuwar shi, ya sanya wannan mutumin da yake tsaye saurin jan 'yan ƙafafuwan shi ya bar wajen, daman gulma ce tsantsa take cin shi. Shi kam Malam Kabiru tun da wannan mutumin ya fara magana ya nemi duk wata 'yar guntuwar natsuwar da ta rage mishi ya rasa. Maganar duniya Hisham ya yi mishi amma shiru ba magana, ga shi ya kasa motsawa daga wajen da yake tsaye ɗin. Ganin hakan da Hisham ya yi ne ya sanya shi saurin jan Malam Kabiru ɗin suka shige cikin gidan. A tsakar gida suka tarar da Umar da Usman da Gwaggo Sa'adatu a gefe, in ban da tsiyayar hawaye ba abin da idanuwanta suke yi. Kujera Hisham ya janyo a gefe sannan ya zaunar da Malam Kabiru ɗin. Da sauri Gwaggo Sa'adatu ta ƙaraso wajen Malam Kabiru ɗin tare da zurbe duka gwiwoyinta a ƙasa, sannan ta fara magana cikin kuka. Malam, kar ka yarda da duk wani abu da ka gani, wallahi Malam na san cewar Amra ba za ta taɓa aikata abin da aka ce ba. Wallahi sharri kawai aka mata. Wasu ne suke son su ga sun tarwatsa mata rayuwa. Malam, ka san wace ce Amra, ka kuma san abin da za ta yi da wanda ba za ta yi ba. Malam, wallahi ko kafara ba zan yi ba, ba Amra ba ce ta aikata wannan abin. Duk maganganun da Gwaggo Sa'adatu take har ta gama Malam Kabiru ko uffam bai ce mata ba. Bin ta kawai yake da kallo. Gaba ɗaya kanshi a kulle yake, ya rasa inda maganar tata ma ta dosa. Saurin ƙarasowa inda Gwaggo Sa'adatu ɗin take durƙushe Hisham ya yi. Sannan ya ɗaga ta tsaye tare da fara magana. Gwaggo, don Allah ki bar ɗaga hankalinki a kan abin da Amra ta aikata. Ni na tabbatar za ta yi nadama, sannan idan ta yi hakan ne ma don ta ɓata mana suna, wallahi kanta ta ɓatawa. Ni dai kam Hisham na cire Amra daga cikin ahalina. Ko a lahira na ganta zan nuna ban san ta ba balle a nan duniya. Hisham yana kaiwa nan a zancen nashi ya juya cikin tsananin jin tsanar Amra ɗin, ya fice a cikin gidan. A can makarantar su Amra kuwa yau zama hukumar makarantar ta kira na gaggawa, inda ta buƙaci duk wani malami da ya halarci wannan zaman. Domin wasu daga cikin malaman makarantar sun shigar da ƙara a kan a yi gaggawar dakatar da Amra daga makarantar, domin gujewa sake afkuwar irin abin da Amra ɗin ta aikata. Daga wani ɓangare ma Student Union Government da kuma Muslim Student Society na makarantar, su ma sun shigar da nasu ƙorafin, inda suka buƙaci da a yi gaggawar ɗaukar mataki a kan Amra ɗin, saboda hakan ya zamar wa 'yan baya darasi. Wani babban conference hall na gani wanda aƙalla zai ci mutane sama da 50, inda na ga wasu mutane a zaune kowa ya mayar da hankalin shi akan abin da wani mutum yake faɗa, wanda kujerar shi take a tsakiya da alama shi ne shugaban taron. Taro ake inda gaba ɗaya malaman ABU ɗin ne a cikin hall ɗin. Wannan taron ba a kan kowa ake yin shi ba sai a kan Amra. Sir, ni a ganina bai kamata a ce an yi saurin yanke wa wannan yarinyar hukunci ba, ba tare da an zurfafa bincike ba. Domin kuwa sir, wallahi wannan yarinyar ko shakka ba na yi ba ta aikata wannan abin da aka ce ba. Haba Dakta Gana, wannan wace irin magana kake haka? Ba fa cewa aka yi ta aikata ba, ra'ayil aini aka ganta, ai gani ba wani bincike da kuma za a yi bayan kama ta da aka yi dumu-dumu. Shi ne gaskiya kawai. Gaba ɗaya mutane cikin conference hall ɗin suka haɗa baki suka faɗa, in ka cire Dr. Gana wanda burin shi bai wuce ya nuna wa hukumar makarantar cewar Amra ba za ta taɓa aikata wannan abin ba, domin kuwa shi sam yana shaidar ta. Ɗagowa Dr. Gana ya yi ya kai duban shi kan Vice ɗin da yake zaune a kan kujerar shi, yana saurarar duk abubuwan da suke faɗa ɗin. Sir, don Allah ku fahimce ni, wallahi wannan yarinyar mutuniyar kirki ce. Don Allah a yi bincike kafin a zartar mata da wannan ɗanyen hukuncin da ake son zartarwa. Sir, a duba halin da take ciki, har a haɗa mata zafi biyu, da wanne za ta ji? Ga mari ga kuma tsinka jakka. Haka dai aka ci gaba da wannan zaman mitin ɗin inda a kaf cikin malaman ABU ɗin Dr. Gana ne kawai yake ƙoƙarin ganin ya kare Amra ɗin, da kuma ƙoƙarin fahimtar da shugabannin makarantar cewar Amra tana da kyakkyawan hali, ba za ta taɓa aikata abin da ake zargin ta ba. Hayaniyar da Vice ɗin ya ji ta yi yawa ne ya sanya shi yin gyaran murya, sannan a karon farko ya buɗe baki ya fara magana. To da farko dai duk na ji ƙorafe-ƙorafenku, da ma duk shawarwarin da kuka ba da. Daman amfanin mitin ɗin kenan shi ne domin a ji shawarar kowa. Dr. Gana, bari in fara da maganarka, saboda na ga kai kaɗai ne wanda kake kare wannan yarinyar. Da farko ina son ka gane wani abu guda ɗaya shi ne, Wannan abun ba fa wai zargin yarinyar ake da aikatawa ba, a'a, hannu dumu-dumu aka kama ta da wannan laifin, don haka ba buƙatar a tsaya wani bincike a kan lamarin. Dalili kuwa shi ne, na farko akawun ɗin da ka yi posting bidiyon gaba ɗaya username ɗinta ne a kai, ka ga kenan tabbas tana da alaƙa da akawunt ɗin. Abu na gaba shi ne a cikin toilet aka ɗauki bidiyon, wanda ni dai a iya sanina mutum ɗaya yake shiga toilet ya yi wanka, don haka wannan ya nuna cewar da saninta da kuma yardarta aka shiga toilet ɗin aka mata bidiyo, ko kuma ta yi wa kanta. Zan ce wannan ya nuna cewar daman tuntuni yarinyar ba ta gari ba ce ba. Ɗago kanshi Dr. Gana ya yi cikin sauri, wasu hawaye masu zafi ne ya ji suna ƙoƙarin fitowa daga idanuwan shi, inda ya saurin mayar da su sannan ya buɗe baki tare da furta, "Amma sir." Ɗaga mishi hannu Bayis ɗin ya yi sannan ya ci gaba da magana. Maganar gaskiya Dr. Gana, dole a zartarwa da wannan yarinyar hukunci, hukunci kuma mai tsauri, ko don hakan ya zama darasi ga 'yan baya masu sha'awar aikata abu da makamancin nata. A yanzu haka maganar da nake maka manyan malaman addini sun shigo cikin maganar, kuma sun buƙaci a yi gaggawar ɗaukar mataki a kanta, domin kuwa wannan abu ne da tun da aka kafa wannan makarantar ba a taɓa samun irin haka ba. Yanzu dai taro zai tashi inda za mu yi zama na gaba, a nan ne kuma za a faɗi hukuncin da aka yanke a kan yarinyar da kuma makomar karatunta. Bayis yana kaiwa nan a zancen shi ya miƙe tsaye tare da ficewa daga cikin ɗakin taron, inda su ma sauran malaman ɗaya bayan ɗaya suka shiga ficewa daga cikin ɗakin taron. Ya rage daga Dr. Gana sai abokin shi Shahid. Dr. Gana, wai me yasa kake son ɗaura damuwar wannan yarinyar a ranka ne? Shahid ya faɗa yana tasowa daga kan kujerar shi, ya dawo kusa da Dr. Gana ɗin. Ɗago idanuwan shi Dr. Gana ya yi waɗanda suka mishi jawur sannan ya ce, "Haba Shahid, mai yasa ba zan damu kaina ba? Wallahi Shahid ina tausayin Amra, kuma wallahi na tabbatar Amra ba ta aikata abin da ake zargin ta ba. Ni na tabbata wasu ne suke son ganin sun ɓata mata suna." Tun da ya fara maganar Shahid ya kafe shi da ido cikin tsananin mamakin kafiya irin ta abokin nashi. Dr. Gana, mai yasa za ka ji tausayin wacce ba ta tausaya wa kanta? Sannan maganar zargi ka daina cewar ana zarginta, domin kuwa ba maganar zargi a wannan lamarin. Don haka ni dai shawara zan baka a matsayina na abokinka. Wallahi ka cire kanka daga cikin kes ɗin wannan yarinyar. Domin kuwa na tabbata ba wanda ya isa ya sanya a hana zartar mata da hukuncin da aka yi niyya. Don haka idan za ka tashi mu tafi ma ka tashi mu wuce kawai. Akwai tabbas, akwai abin da zai hana a zartar mata da hukunci. Waye shi? Shahid ya faɗa yana ƙunshe dariyar da yake ji, domin kuwa ya san abokin nashi zance kawai yake yi. Gaskiya, gaskiya idan ta bayyana za ta hana a zartar da hukuncin. Dr. Gana yana faɗin haka ya tashi ya fice daga cikin conference hall ɗin, ya bar Shahid a tsaye sake da baki, yana mamakin ƙarfin hali irin na abokin nashi. Haka aka jidi Anwar rangare-rangare a hannun Allah ko motsi ba ya yi. Ana isa da shi asibiti likitoci suka taho da gudu suka karɓe shi, suka shiga da shi emergency room domin ba shi emergency treatment. Likitoci sun shafe lokaci mai tsawo a kan Anwar ɗin amma sun kasa ceto shi daga cikin halin ha'ula'in da yake ciki. Sun shafe tsawon awanni a kan shi kafin su samu numfashin shi ya daidaita, amma kuma yana nan yanda yake bai san wanda yake a kan shi ba. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya fito wanda da alama shi ne babbansu, yana sharce gumi inda ya tarar da mahaifiyar Anwar da ƙanin shi Nazir a waje, sai kaiwa da komowa suke yi hankali a matuƙar tashe. Suna ganin fitowar likitan suka nufe shi da sauri suna tambayar shi ya jikin Anwar ɗin. Kallon su ya sannan ya ce su biyo shi ofis. Ai kuwa ko gama rufe bakin shi bai yi ba suka bi bayan shi da mugun sauri, kamar yadda ya buƙata ɗin. Bayan sun shiga cikin ofis ɗin kujera likitan ya nuna musu alamar su zauna. Sannan ya janyo folda ɗin Anwar ɗin tare da fara rubuce-rubuce a ciki. Ya ɗauki ɗan tsawon lokaci yana rubutun kafin ya ɗago ya dubi mahaifiyar Anwar ya ce, "Sannu Hajiya, da Allah ko zan iya sanin meye alaƙar ku da wannan yaron?" "Likita ɗana ne, ni ce mahaifiyar shi, wannan kuma ƙanin shi ne." Mahaifiyar Anwar ta faɗa cikin rawar murya. "Ina mahaifin shi fa?" Da sauri Nazir ya kalle shi sannan ya ce, "Ka ga dakta, duk abin da za ka faɗa ka faɗa, da mu da mahaifin shi duk ɗaya ne. Don Allah ka yi gaggawar sanar da mu abin da yake damun shi." Dan shiru likitan ya yi kafin kuma ya sanya hannu ya gyara zaman gilas ɗin idon shi, kafin kuma ya fara magana. "To a zahirin gaskiya dai zan iya cewa ku yi haƙuri. Domin kuwa mun yi duk iya ƙoƙarinmu don ganin mun ceto rayuwar wannan yaron, sai dai abin yana so ya gagare mu. Sakamakon ya shiga shock ne dalilin gani ko jin wani mummunan abu. Yanzu dai alhamdulillahi mun yi nasarar samu mun daidaita numfashin shi, amma kuma har yanzu yaronku yana buƙatar addu'a. Domin kuwa mu dai mun yi iya abin da za mu iya, sauran kuma mun bar wa Allah. Ku yi haƙuri ku ci gaba da mishi addu'a Allah ya tashi kafaɗun shi."
Wani irin kuka mai taɓa zuciya mahaifiyar Anwar ɗin ta fashe da shi, inda da ƙyar Nazir ya janyo ta suka baro ofis ɗin likitan. Sai kuka take yi kamar ranta zai fita. Rarrashin duniya Nazir ya yi wa mahaifiyar tashi amma kamar wacce yake ƙara tunzura ta. Yau ta kama Monday, tun safe na tashi da shirin komawa makaranta. Kasancewar yau ɗin mahaifina har ya yi sati 2 da rasuwa, kuma ga shi saura sati ɗaya mu fara exam. Wannan dalilin ya sa zan koma makarantar, domin yin karatu gudun kar a zo a kafa result na samu matsala. Ƙarfe 7 na safe na fito cikin shirina na tafiya, inda na tarar da mahaifiyata har ta tashi ta kammala haɗa breakfast. Gaishe ta na inda na nufi dining table ɗin kai tsaye, na ci abinci na ina ta sauri domin ina son na je na samu lecture. Ga shi duk hankalina ya yi kan Amra. So nake kawai na je makarantar na ga a wane hali take ciki. Ina kammala cin abinci na yi wa mahaifiyata sallama. Sannan na fito harabar gidanmu inda na tarar da direba yana tsaye a jikin mota yana jira na. Shiga motar ne inda direban ya tayar da motar muka fice a cikin gidan. Muka ɗauki hanyar ABU ɗin. Ba mu yi wata doguwar tafiya ba muka ƙarasa makarantar tamu. A parking lot direban ya sauke ni inda ni kuma na zari jakata na nufi hostel. Da sallama ɗauke a bakina na shiga cikin ɗakin namu. Wata mummunar faɗuwar gaba ne ta dirar min a lokaci guda, sakamakon arba da na yi da Amra. Kwance take a kan gado ta rame ta yi baƙi domin idan har ba kyakkyawan sani ka mata ba, to ba lallai ka gane ta ba a yanzu. Cikin sauri na ƙarasa shiga cikin ɗakin tare da yasar da jakata a tsakiyar ɗakin. A bakin gadon na zauna tare da rungumo ta ina ambatar sunanta. Ya subhanallah, Amra, mai zan gani haka? Sai a sannan Amra ta samu damar buɗe idanuwanta, wadda bata ma san da shigowata cikin ɗakin ba, sai da ta ji saukar muryata a dodon kunnenta. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zirya a idanuwan Amra ɗin, wanda da alama har sun yi sabo da kuncin nata. Lokaci guda ni ma na ji wani kuka ya ƙwace min, cikin kuka na fara magana. Amra, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Amra, na san ban kyauta miki ba, amma don girman Allah ki yi haƙuri. Na so na dakatar da faruwar wannan abin amma kuma rasuwar mahaifina ita ta dakatar da komai. Amma ki sani na dawo a yanzu kuma insha Allah zan. Maganar tawa ce ta tsaya sakamakon turo ƙofar da aka yi. Su Azra ne suka shigo cikin ɗakin. Wani mugun kallo na watsa wa Azra ɗin kafin na buɗe baki da niyyar ci gaba da magana. Domin kuwa na ƙudiri aniyar cewar a yau sai na tona musu asiri a wajen Amra. Ko ma me zai faru sai dai ya faru. Sai dai kafin na fara maganar tuni Azra ta yi saurin dakatar da ni ta hanyar fara magana. La Amira, saukar yaushe irin wannan zuwa haka ko sanarwa babu? Ban kula ta ma sai ma juyawa da na yi na kalli inda Amra take kwance sannan na ce, Amra, ki sani cewar a wannan zamanin da muke ciki, amana ta yi ƙaranci, hassada ta cika zukatan al'umma. Wanda ba ka zaton zai ci amanarka shi yake jefa ka a bala'i. Amra, mutane sun zama ba abin yarda ba yanzu. Don haka ki bar ganin mutanen da kike tare da su suna nuna damuwa a kanki don abu ya same ki. To wallahi kar ki sha mamaki su ne waɗanda suka yi silar shigarki wannan damuwar. Domin kuwa munafikinka, tabarmarka sannan makashinka yana tare da kai. Haba Amira, a kan wane dalili za ki zauna kina sanar da Amra karatun da ta daɗe da sanin shi? Idan darasi za ki mata ai kamata ya yi ki mata a kan sabon karatu, amma wannan tun yaushe aka daɗe da sanin shi. A yanzu lallashi ya kamata ki mata ba waɗannan soki-burutsun ba. Ko ba haka ba Amra? Na tsinkayi muryar Azra ta daki dodon kunnena. Da sauri na juyo na dube ta inda take ta jefa min wani kallo mai cike da gargaɗi. Na cewar Amira, ina gargaɗin ki kar ki fara jefa kanki a cikin ramin da kika san ba za ki iya fita ba. Har na buɗe baki zan yi magana sai kuma ga kiran gaggawa an yi wa Amra. Ana kiranta daga school management kuma da gaggawa. Wani matsanancin faɗuwar gaba ne ya ziyarce mu a lokaci guda daga ni har Amra ɗin. Tashi ta yi tare da ɗaukar hijab ɗinta ta sanya, sannan ta fara tafiya tana tangal-tangal kamar wacce ƙwai ya fashe wa a ciki. Tashi ne da sauri zan kama ta sai dai kafin na ƙarasa inda take ɗin har Azra ta isa ta riƙe ta tare da cewa, "Wayyo Allah Amra, kar ki faɗi, bari na raka ki." Ba yadda zan yi. Haka na ƙyale Azra ta kama Amra inda muka bi bayan su muka nufi administrative block ɗin. Duk inda muka wuce haka za ka ji ana ƙananan maganganu ana nuna Amra. Wasu kuwa har da yaɗa baƙar magana amma ba wanda muka kula, tunda mun lura daman neman magana mutane suke. Su Khadija ne suka zo wucewa, su duka har da ƙarin wasu maza guda uku. Wata iriyar dariya suka kwashe da ita irin ta rainin hankalin nan har da tafawa sannan Khadija ta dube su ta ce, "Ikon Allah, ni kam ban ga amfanin saka hijab ga wasu mutanen ba, domin kuwa abin da ake ɓoyewa ɗin mun riga da mun gani duniya ma ta gani, to meye na ɓoyewar in ban da munafurci? Allah dai ya yi wadaran wasu mutanen wallahi." To masu saurare, Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba Na buɗe baki zan tanka musu kawai Amra ta damƙe min hannu tare da jijjiga min kai. Sannan muka wuce ba tare da mun tanka musu ba. A bakin admin block ɗin muka tsaya muna jiran Amra, inda ita kuma ta shiga cikin conference hall ɗin, inda malamai suke tare a ciki ana jiran Amra ɗin. Da sallama a bakinta ta shiga, duk kuwa da ta san cewa akwai malami Kirista a wajen. Amma saboda ta saba hakan bai sanya ta ƙi yi musu sallama ba, saboda ta saba. Tun da ta shiga Dr. Gane ya kafe ta da ido, cikin tsananin tausayinta, ganin yadda duk ta zabge ta rame. Wasu hawaye ne ya ji suna ƙoƙarin zubo mishi, inda ya sanya hannu ya goge gudun kar a gani. Kujera aka nuna mata ta zauna sannan aka miƙo mata wata farar takarda. Cikin rawar hannu ta miƙa hannunta ta karɓi takardar ba tare da ta buɗe ba. Vice ne ya buɗe bakin shi sannan ya fara magana cikin harshen Turanci. Amra Kabir, a madadin malamai da hukumar wannan makarantar muna sanar da ke cewar mun dakatar da ke daga karatu a cikin wannan makarantar, ma'ana a yanzu ke ba ɗalibar mu ba ce ba. Sakamakon samun ki da muka yi da aikata laifi irin wanda tun da aka kafa wannan makaranta ba a taɓa samun makamancin irin hakan ya faru ba, sai a kanki. Wannan dalilin ya sanya hukumar makaranta zaunawa a kanki domin zartar da hukunci wanda ya daidai da abin da kika aikata. Sannan mun zartar miki da wannan hukuncin ne saboda ya zama darasi ga 'yan bayanki. Domin kuwa mun san cewar akwai masu zuciya irin taki da yawa a duniya. To amma wannan hukuncin shi zai sa duk wani mai sha'awar aikata abu kwatankwacin naki, to zai tsorata idan ya tuna da irin hukuncin da aka miki ɗin. Don haka za ki iya tashi ki tafi, mun sallame ki. Tun da Vice ɗin ya fara magana Amra ta ji kamar an sanya wata guduma ne an buga mata a tsakiyar kai. Kafe shi da ido ta yi kamar an dasa ta a lokaci guda, kuma ta ji kamar an sanya ruwa an wanke mata duk wani ɓacin rai da take ciki. A maimakon ta yi kuka kawai sai gani suka yi ta kwashe da wata irin dariya kamar wata zararriya. A lokaci ɗaya kuma tana dariyar hawaye yana fitowa daga idonta. Wato kuka da dariya a lokaci guda. Duk wanda yake a cikin hall ɗin sai da Amra ta ba shi tausayi. Domin kuwa kallo ɗaya za ka mata ka fahimci cewa ta zauce. Miƙewa tsaye ta yi ta fara tafiya tana tangal-tangal kamar wacce ta sha giya ta bugu. Dr. Gana ne ya fara ƙoƙarin miƙewa da sauri zai riƙo ta. Sai dai take Shahid ya riƙo shi wanda yake zaune a kusa da shi. Sannan ya shiga jijjiga mishi kai alamar a'a. Amra kuwa har ta fito daga cikin hall ɗin bata daina ɓaɓɓaka dariyar da take yi ba. Ga hawayen shi ma bai daina zubowa ta idonta ba. Tun daga nesa na hango ta tana tafe tangal-tangal. Da gudu na tashi inda na nufe ta, sai dai kafin na ƙarasa inda take ɗin har ta yanki jiki ta faɗi, ko alamar shurawa ba ta yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi ne kawai abin da bakunan mutanen wajen ya shiga furtawa, ganin cewa kamar Amra ɗin ba ta da rai. Cikin tsananin tashin hankali na ƙarasa kanta da gudu inda na shiga jijjiga ta ina kiran sunanta. Amra, don Allah ki tashi. Amra, don girman Allah ki taimaka ki tashi. Amra, ki tashi, wallahi yanzu zan sanar da ke gaskiyar da na ɓoye miki. Amra, na san ba mutuwa kika yi ba, Amra ki tashi. Na faɗa ina sakin wata razananniyar ƙara tare da ƙanƙame Amra ɗin a jikina. A daidai wannan lokacin su Afra da Anisa da Azra suka ƙaraso wajen da gudu, suna ƙoƙarin tafa Amra ɗin. Sai dai wata irin shaƙa da na kai wa wuyan Azra ɗin shi ya dakatar da ita daga abin da take shirin aikatawa ɗin. Cikin wata iriyar murya wacce kamar ba tawa ba na fara magana. Na rantse da girman Ubangiji idan har Amra ta mutu wallahi tallahi sai na kashe ku gaba ɗaya. Sai dai ni ma a kashe ni, tsinannu kawai waɗanda suka kwashe kayansu daga gaban ma'aiki. Wallahi sai rayuwarku ta tagayyara. Domin kuwa tun a nan duniya na tabbatar Allah ba zai bar ku ba. Don wallahi sai kun ga sakayya mafi muni. Duk irin yacce Azra ta so ta ƙwace kanta daga irin shaƙar da na mata abin ya gagara. Tsananin tsoro da tashin hankali ne ya bayyana a fuskokin su Afra da Anisa, ganin cewar har Azra ɗin ta fara fita a hayyacinta. Mutanen wajen ne suka shiga kiciniyar ƙwace Azra daga hannun nawa, amma ina, duk irin yawan mutanen wajen sun kasa ƙwace Azra daga hannuna. Domin kuwa wani irin ƙarfi na yi ba za ka ce mutum ba ne da wannan ƙarfin. Da ƙyar dai aka samu aka ƙwace Azra ɗin a hannun nawa, wacce tunin ta daɗe da somewa. Ni ma a take kuma na yanke jiki na faɗi tare da somewa a wajen. Sosai mutanen wajen suka cika da mamakin wannan al'amari. Ambulance aka samu inda aka sanya Azra da Amira a ciki, inda ana ƙoƙarin ɗaukar Amra matasan makarantar suka ce ai wallahi ba za a ɗauke ta ba, gara a bar ta ta mutu.
Domin kuwa ba ta da wani amfani a cikin al'umma. Nan fa hayaniya ta ƙware a wajen, wasu daga cikin mutanen wajen suna goyon bayan a ɗauki Amra ɗin a taimaka a kai ta asibitin, inda wasu kuwa suka yi tsallen aradu suka ce ba za a ɗauke ta ba. Sai dai kun san an ce majority carry the vote, wannan ya sanya masu iƙirarin cewa ba za a kai Amra asibitin ba suka rinjayi masu cewa a taimaka mata ɗin. Hakan ya sanya duk yadda wasu suka so a taimaka mata amma abin ya ci tura. Ga shi suna kallo rayuwarta tana tsaka-tsaki, domin kuwa a wannan halin da ake ciki ma ba su sani ba shin Amra ɗin tana da rai ko kuma ta mutu ne. Hayaniyar da malaman da suke cikin conference hall ɗin suka ji ta yi yawa ne ya sanya su fitowa da sauri don ganin mai yake faruwa. Ganin Amra suka yi a yashe a ƙasa ba alamar numfashi a tare da ita. Ga matasan makarantar kuma sun cika a wajen maza da mata ana ta cece-kuce, wasu har suna cewa a ba su ita kawai su je su binne ta da ranta, wasu kuwa cewa suke a banka mata wuta kawai ta mutu. Kasancewar tun ranar da abin ya faru Amra ba ta sake fita ko da nan da can ba, duk da cewa ko a cikin hostel ɗin ma ba tsira ta yi ba, tunda a wani lokacin har cikin ɗakinsu ake shigowa a ci mata mutunci. Babu irin baƙaƙen maganganun da ba a gaya wa Amra ɗin. Kullum cikin kuka take, karatu kuwa tuni ta ajiye shi a gefe, domin kuwa da a ce ba a kore ta a makarantar ba to tabbas ta san wannan semester ɗin ba abin da za ta iya tsinanawa, wataƙila ma a mata repeat. Dr. Gana ne ya ƙarasa inda Amra ɗin take a yashe. Ganin shi da 'yan makarantar suka yi ya sanya suka fara darewa suna ba shi hanya, wajen kuma ya yi tsit kasancewar shi yana daga cikin malaman da ɗalibai suke shakka a cikin makarantar, saboda ba ya sake wa kowa fuska balle a raina shi. Ba wanda ya saurara yana ƙarasawa inda Amra ɗin take ya sanya hannu ya sunkuce ta, sannan ya fice daga cikin admin block ɗin da ita. Ya nufi motar shi duk sai idanun mutanen suka dawo kan shi, inda ƙananan maganganu suka shiga tashi. A bayan motar ya sanya Amra sannan Anisa da Afra su ma suka shiga motar, waɗanda suka biyo bayan shi a lokacin da suka ga ya ɗauko Amra ɗin. Da gudu ya figi motar sannan ya fice daga cikin makarantar ya nufi babban asibitin da yake cikin garin Zaria ɗin da Amra ɗin. Tsananin gudun da yake shararawa a kan titin ya sanya motoci da yawa suka fara kaucewa suna ba shi hanya, gudun kar ya haɗa da su a tafiya lahirar, tunda sun lura kamar wanda yake tuƙin motar ba ya son rayuwar shi ne. Kan ka ce kwabo har ya ƙarasa asibitin. Ko fakin mai kyau bai yi ba ya fito daga cikin motar da sauri sannan su Anisa ma suka fito. Cak ya ɗauko Amra a hannun shi ya nufi emergency unit da ita, inda su ma su Afra suka bi bayan shi sai sharar hawayen munafurci suke. Hango shi da ma'aikatan asibitin suka yi ya sanya su nufo shi da gudu, sannan suka karɓi Amra ɗin suka ɗaura ta a kan gadon da ake tura marasa lafiya, suka nufi cikin emergency unit ɗin da ita. A daidai wannan lokacin aka ƙaraso da su Amira da Azra ma, inda su ma aka sanya su a ɗakin da yake gefen na Amra. Likitocin ne suka duƙufa a kan Amra, suna ba ta agajin gaggawa. Sun ɗauki tsawon lokaci a kanta kafin suka samu numfashinta ya daidaita, amma sun sha matuƙar wahala kafin su shawo kan daidaituwar numfashin nata. Drip aka sanya mata sannan aka mata allurai, inda suka fice suka bar ta kafin a ga lokacin farfaɗowar tata. Dr. Gana yana tsaye a bakin ƙofar ɗakin da aka shiga da Amra ɗin, sai kaiwa da komowa yake yi hankali a tashe. Yana ganin fitowar likitocin ya nufe su da gudu yana cewa, "Dakta, ya jikin nata? Don Allah kar ka sanar da ni cewar ta mutu." Dr. Gana ɗin ya faɗa tare da riƙo hannun likitan. Jikin shi sai rawa yake yi. "Ku biyo ni ofis ɗina." Shi ne kawai abin da likitan ya iya faɗa sannan ya nufi hanyar komawa ofis ɗin nashi. Jiki a sanyaye Dr. Gana da su Afra suka bi bayan likitan gaba ɗaya sun gama bayarwa Amra ta mutu. Shigarsu ofis ɗin likitan ya nuna musu wajen zama, sannan ya shiga musu bayani ba tare da ɓata lokaci ba. Maganar gaskiya Dr. Gana, rayuwar wannan yarinyar tana cikin haɗari. Yanzu dai mun samu mun daidaita numfashin nata, sannan a kowane lokaci za ta iya farfaɗowa daga doguwar sumar da ta yi. Sai dai akwai yiwuwar cewa idan ta farfaɗo ta farfaɗo da ciwon hauka, domin kuwa ƙwaƙwalwarta ta taɓu, sannan zuciyarta da ita ma ta fara kumbura. Don haka a yanzu wannan yarinyar addu'arku kawai take buƙata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, yanzu me ye abin yi? Wallahi duk abin da ake buƙata zan bayar, matuƙar za a ceci rayuwarta. Please Dakta, ka yi wani abu, don Allah a taimaka. Dr. Gana ya faɗa cikin tsananin tashin hankali da ruɗewa. Su Anisa da suke zaune a gefe ma take suka ji zuciyoyinsu sun shiga bugawa a lokaci guda, jin abin da likitan ya faɗa. Wannan shi ne karo na farko da Anisa ta ji nadama da tausayin Amra sun shige ta. Dr. Gana, sorry to say, a yanzu kam ba wani abu da za mu iya yi wa wannan yarinyar, domin kuwa duk wani abu da ya kamata mun yi. Don haka za mu jira har zuwa lokacin da ta farka mu ga a wanne hali ta farka. Ku yi haƙuri.
Tashin hankali shi ne abin da Dr. Gana ya faɗa, sannan ya dubi likitan ya ce, "Amma likita, za mu iya shiga mu ga a wane hali take?" "Gaskiya ba zai yiwu ba, domin tana buƙatar a keɓe ta ita kaɗai. A yanzu haka ƙarar abu kaɗan za ta iya sanyawa ta farka, mu kuma ba ma son farkawar tata a yanzu." Haka Dr. Gana da su Anisa suka tashi suka fito daga ofis ɗin likitan fuska cike da damuwa. A ɓangarena kuwa ba a wani ɗauki lokaci ba na farfaɗo, inda ina farfaɗowa na juya gabas da yamma na ga ba kowa a cikin ɗakin. Cikin sauri na sanya hannu na cizge ƙarin ruwan da ake min ɗin sannan na tashi da gudu na fice daga cikin ɗakin. Ko takalmi ban tsaya sanyawa ba, daga ni sai ɗankwali. Ɗakunan da suke gefena na shiga dubawa, inda cikin ikon Allah na hango Amra kwance a cikin ɗakin da yake tsakiyar namu ni da Azra, kamar ta kira sunanta ta amsa. Da gudu na nufi ɗakin, na ci sa'a kuwa ƙofar ɗakin ba a rufe take ba, ina turawa ta buɗe. Tura ƙofar tawa ya yi daidai da farkawar Amra, inda ta kafe ni da ido kamar yacce ni ma na yi ina tsaye a bakin ƙofar ɗakin. Kamar wadda ta tuno wani abu kawai sai gani na ta miƙe da sauri tare da durowa daga kan gadon. Sannan ta sanya hannu ta cizge ledar ruwan da ake ƙara mata ɗin. Da gudu na ƙarasa wajenta sannan na fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Amra, na san an cuce ki, amma kuma tabbas ni ma na ba da gudunmawa wajen faruwar hakan. Amra, na san abin da aka shirya aikata miki, amma na ɓoye ban sanar da ke ba. Na bari har maƙiya suka yi galaba a kanki. Amra, don Allah ki yafe min. Amra, zan sanar da ke duk wani abu da ya faru da kuma waɗanda suka aikata miki hakan. Duk da na san cewar faɗar a yanzu ba ta da amfani. Nan na shiga sanarwa da Amra duk abin da su Azra suka shirya mata tiryan-tiryan. Ban ɓoye mata komai ba. Har na gama sanarwa da Amra labarin ba ta ce ƙala ba, sai dai irin kallon da take min kaɗai ya isa ya fahimtar da kai irin halin da take ciki, da kuma cewar tana jin abin da nake faɗa ɗin. Gani ne ta sanya hannu ta ture ni gefe sannan ta nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin. Da sauri na sha gabanta ina cewa, "Amra, ina za ki? Amra, don Allah ki tsaya ki saurare ni. Amra, ina miki magana da." Kallon da na ga Amra ɗin ta watsa min ne ya sanya ni shan jinin jikina, sannan na tsinci kaina da jan bakina na yi gum. Ficewa Amra ta yi daga cikin ɗakin sannan ta nufi hanyar barin cikin asibitin. Ai ina ganin haka ni ma na shiga bin bayanta da sauri da sauri har ina haɗawa da ɗan gudu. Har muka bar area ɗin emergency unit ba mu haɗu da su Anisa ba balle Dr. Gana. Tun da muka fito daga cikin ɗakin duk inda muka wuce sai an bi mu da kallo, ganin cewar ƙafafuwanmu ko takalmi babu. Ga ko hijab babu a jikina, daga ni sai ɗankwali. Ita kuma Amra da hijabi amma ita ma ba takalmi a ƙafarta. A bakin gate ɗin asibitin na ga Amra ta ja tunga ta tsaya. Hannu na ga ta yi wa wani mai mashin ya tsaya, inda ya iso inda muke ɗin ba tare da ya faɗa mishi inda zai kai ta ba, na ga ta faɗa cikin mashin ɗin. Ai kuwa ni ma ban tsaya wata-wata ba na afka cikin mashin ɗin, ganin har mai mashin ɗin yana shirin tayar da mashin ɗin. Tafiya muka fara yi inda na ci gaba da yi wa Amra magana amma har a sannan ba ta juyo ta kalle ni ba, balle ta tanka min. Shi ma mai mashin ɗin sai tambayar mu yake inda zai kai mu amma ba wanda ya ba shi amsa. Mun yi tafiya mai ɗan tsayi kafin muka zo wucewa ta wajen tashar da ake shiga motar garin su Amra. "Sauke ni a nan." Muka tsinkayi muryar Amra wacce sai a sannan ta yi magana. Sai dai jin muryar tata da na yi sai da ya kusa sanya ni na saki fitsarin da ban yi niyya ba. Domin kuwa wata irin murya na ji daban wacce ban taɓa sanin Amra ɗin da ita ba. Tana sauka daga cikin mashin ɗin na ga ta kama hanyar barin wajen ba tare da ta ba wa mai mashin ɗin kuɗi ba. "Hajiya, kuɗina." Kallon Amra ne wacce ta yi alamar ba ta ma san yana magana ba. Da sauri na juyo na kalle shi sannan na ce, "Don Allah ka jira ni, za ka mayar da mu zan baka kuɗin." Bai jira na ji abin da zai faɗa ba na bi bayan Amra da gudu, wacce na ga ta nufi wata mota da na ji ana kiran Giwa, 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 saura mutum ɗaya. Dab da za ta shiga motar na riƙo hannunta sannan na ce, "Amra, don Allah ina za ki? Sai magana nake kin share ni." Sai a sannan Amra ta juyo ta kalle ni sannan ta ce, "Zan tafi gida, amma ina son na baki saƙo ki sanar wa su Azra cewar kar su ga sun yi galaba a kaina a yanzu, to wallahi ba galaba suka yi ba, faɗuwa suka yi. Kuma ki sanar da su cewar su tsoraci ranar da zan waiwayo gare su. Sai na jefa rayuwarsu a cikin uƙuba, uƙuba mafi muni. Yanzu wasan zai fara." Har ta fara tafiya kuma sai ta juyo ta dube ni sannan ta buɗe baki cikin shaƙewar murya ta ci gaba da magana. "Amira, kin san irin tashin hankalin da na shiga dalilin wannan bidiyon da aka mun aka sakar a duniya? A dalilin haka har yau 'yan gidanmu ba wanda yake ɗaga kiran wayana. A dalilin haka ya sanya iyayena da suke ji da ni suka juya min baya. Domin kuwa tun ranar da abin ya faru har kawo yau ba wanda ya amsa kiran wayata a cikin 'yan gidanmu. Ke daga ƙarshe ma idan na kira wayar ma ba na samu. A yanzu haka fargabar abin da zan je na tarar nake a gidan namu.
A dalilin haka saurayina wanda zan aura shi ma har yau ban sake samun wayar shi ba. Na san cewar na rasa shi rasawa ta har abada. Shin kina ganin ya dace na ƙyale waɗanda suka zama silar tarwatsewar farin cikina? Shin kina ganin ya dace na bar mutanen da suka yi sanadiyyar tarwatsewar burina da na daɗe ina son ya cika? To masu saurare, bari mu dakata a nan.